Maza, ku ji tsoron Allah. Ba duka mazan ba, wasu daga cikin mazajen. Tun lokacin da aka yi coronavirus, lokacin lockdown, maza suka samu liket na sakawa mata ragama gida. Wani in yana abu biyar sai ya dawo yin abu biyu ya ce a yi haƙuri. Ci da sha a hannunka yake, Allah ne ya ɗora maka. Aka zo aka yi cashless na rashin kuɗi. Duk aka fake da wannan. To kuma har yanzu mata haka suke fama da yawansu. Ba omon wanka, ba omon wanki, ba sabulun wanka, ba cikakkiyar cefane. Wasu mazan duk sun saka wa matayensu. Ya ilahi, ina mata su saka kansu? Ta ina za a zauna lafiya? Mace mai rauni ce, ba ita Allah ya ɗora wa ba. Wani namijin ganin mace tana aiki sai sakan mata ragama. Wani ko ba ta aikin ma amma babu ruwansa, duk abin da za ta yi ta yi, ga yara. Ku ji tsoron Allah. Ba mata Allah ya ɗora wa haƙƙin ciyarwa ba, kai Allah ya ɗora wa kana matsayin namiji. Kuma in dai ka mutu baka san jahalinka ba, kana kan wannan tafarkin, kana wannan bigiran, to babu ruwan Allah, ba abin da zai iya maka. Azaba ta tabbata a gare ka, sannan kuma za ku tsaya a gaban Allah. Ku ji tsoron Allah, ku dinga sauke haƙƙin da Allah ya ɗora muku na iyalanku. Yanzu Hizba idan ka je, kullum case akan ciyarwa, akan ciyarwa. Kullum mata suka min waya ƙorafi akan ciyarwa. Allah ya ɗora muku nauyin ne saboda ku ne mazaje, ku Allah ya ɗora wannan nauyin, ba su suka ɗora muku ba. Duk yadda zaka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, je ka nema ka sauke, domin Allah ka ya ɗorawa. Idan baka sauke ba kuma zaka tadda Ubangiji. Domin Allah yana cewa walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walil rijali alaihinna daraja. Irin misalin da yake kan mata na kyautatawa irinsa ne akan mazaje. Amma mazaje su Allah ya fita da fiye da mataye. Don haka yanda Allah ya ɗora mata maka biyayya, kai ma Allah ya ɗora maka ci da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita. Ba ita Allah ya ɗora wa ba. Kai Allah ya ɗora, kuma Allah zai tambaye ka. Sai ku fake da wani hali da ake ciki ku dinga kin ɗauke. To ya kake so ta yi matarka? So kake ta dinga roƙe-roƙe? Su dinga cin bashi, ana kai su police station, ana kukkulle su. Ga yara, ga rayuwa. Kai da Allah ya ɗora kai namiji, kai zaka fita kai gwagwarmaya duk yadda zaka rufa masa asiri. Kai ma sai Allah ya buɗa maka. Duk mai kai wa iyalinsa Allah yana buɗa masa. Wallahi azim, wanda ba iyalinsa Allah ya dinga takura masa kenan a rayuwarka, ba za ka samu buɗi ba. Idan ma kana samu, to Allah ne ya so ya baka, amma ka sani akwai talala, akwai haɗuwa da Allah. Wallahi maza, ku ji tsoron Allah. Akwai haɗuwa da Allah, akwai kwanciyar kabari, akwai yawma tubulas sara'i, ranar tsayuwa kenan. Ku dinga sauke nauyin da Allah ya ɗora muku na iyalinku. Ci da sha ba a hannun mace yake ba, a wuyan miji yake. Kai Allah ya ɗorawa, kuma kai Allah zai tambaya. Amma kun ban mata da wahala, sai wahala suke, suna yawon ciyo bashi. Idan ma'aikaciya ce, kafin lokacin albashi yayi ta ci bashi yafi nan albashinta. Ita Allah ya ɗorawa, kai Allah ya ɗorawa. To ka kwana da sanin cewa duk sallarka, duk azuminka, duk ɗabi'unka masu kyau da kake yawo a cikin mutane, matuƙar ba ka iya sauke nauyin da Allah ya ɗora maka na iyalinka, to ka kuka da kanka. Za ka mutu kuma za ka tadda Allah. Kuma Allah ba zai yafe maka ba har sai wannan iyalin naka ta yafe maka, domin kuwa haƙƙinta ne, Allah ne ya ɗora mata. Duk yanda za ka fita ka nemi halak ɗinka, ka yi dako ne, duk abin da za ka yi na neman halaliyarka ka nema ka zo ka sauke nauyin, Allah ne ya ɗora maka, kuma Allah zai taimake ka. Don haka a yi ƙoƙari a dinga sauke nauyin iyali. Mata suna nan depression yana damun su, ciwon damuwa da faɗace-faɗace da mata akan kyasa-kyasai na cin bashi, duk akan haka ne. Dan ka ɗauki mata ka ɗaune gida, har ta ci bashi ta yi. Da Allah maza a gyaggyara, a ji tsoron Allah, a sauke nauyin iyali.